Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sirrin mijina, kashi na 5. Kafin ta kai ƙofar ya kuma cafko ta, haka suka dinga guje-guje har ta kai kicin ɗin da ke cikin falo ɗin gidan. Ta so rufo ƙofar amma ya riga ya afko mata. Aiko ba shiri ta zaro fork da ta gani a cikin cokulin da ke kusa da ita. San Muktar bai damu ba, cikin ta yiwu haikan. Ganin fa zai wulaƙanta mata mutuncin ta ya sanya ta sanya iya ƙarfinta ta soka masa a wuyan shi. Ta ƙara zarewa ta caka mishi a ƙirji. Ta kuma rarrama furaya ta kwala masa a kai. A nan ya zube, ita ko ta yi waje da gudu, kuma yafinta da zaninta bata tsaya ɗauka ba. Kanin shi Haris ta haɗu da shi ya kwaso mishi kayan shi da aka karɓo a gun wanki. Ya kalle ta sosai ya gabata cikin hayyacinta. Tunanuwa ta yi ɗinta yana ciki. Ta juya ta ɗauro zaninta, ta fito da mayafi da jaka a hannu. Falo ya ajiye kayan shi ko ya riƙe mata hannu. Lafiya dai Anti Zura? Kukan mata kasa yi a ruɗe ta ce, Muktar ne, wallahi na kashe shi yana kicin. Da gudu ya juya kicin, ita kuwa ta yi waje. Ko da ya je Muktar ya mutu baya numfashi gaba ɗaya, kana ganin shi kasan ya caku a wuyan shi da ƙirjin shi. Ta wuyan shi har lokacin jini tsartuwa yake tamka an yanka shi. Gigi cewa yayi sanya kuka ya fito neman ɗauki. Da momi ta so cin karo a ƙofar gidan za su fita. Kallo ɗaya momi ta mata ta tabbatar ba nutsuwa a tattare da ita, yayin da ita kuma wani uban zawo take ji tamkar tarinta ma ihu, a yayin da take ji ma za ta iya yin shi a wando. Ruko hannun ta momi dai da ya Jalal da shi ma kallon galala ya tsaya yana mata. Uwar ta ce ke lafiya za ki shige ciki ba ko gaisuwa? Babu kowa a cikin gidan gaki a nan ma. Zara hannunta ta yi. Ba ni kiɗin momi, ciki nake masifar ciwo, toilet zan shiga. Mika mata kiɗin momi ta yi. Nafisan ba ta nan ne kika dawo da wuri haka? Juyawa ta yi tana ba ta amsa. Ba ta nan momi, sai kun dawo. Jalal ne ya ce, hannunki duka jini Zuhura. Kin ji wani rauni ne? Sai a sanan ta kula da yanayin hannunta da magaban rigarta. Bata kula shi ba ta yi hanyar cikin gidan yayin da momi da Jalal har ma da ƙarin Fisu da suka yi waje. Duk da haka hankalin momi a tashe yake. Tunda take da Zuhura wannan ne karan farko da ta hango tashin hankali kwatankwacin wannan a idanta. Kai tsaye asibiti Mubarak ya kira mai gadin sa aka kai Muktar. Ko da suka je likitoci ba su taba shi ba, akan sai an zo da police tukunna za su taba raunin nashi. So sai Mubarak ya shiga rudu, ya marasa wa zai kira. Ƙarshe ya kira Dr. Hisham, tunda yake asibitin su ne na Uduth. Ina Muktar din yake? Me kace ya same shi Mubarak? Wani yawo mai ɗacin gaske ya haɗi, sannan ya ce da kyar ba zan iya cewa ga abin da ya same shi ba, akwai rikitarwa a abin. Ni dai na je na kai masa wankin sa a gidan. Na haɗu da Anti Zura ta fito daga gidan a ruɗe. Da nake tambayar ta sai ta ce min wai ta kashe Muktar yana kicin. Sai ta fita da gudu. Shine ko da naje na tara an caccaka masa fork a wuyar kirjinsa. Sai jini ke tsargi. Gashi yanzu na kawo shi asibiti sun ce sai da sa hannun police za su soma taɓa shi. Kuma yana ta zubar da jini. Samshi Hisham bai kawo zuwansa ake nufi ba, ko da wasa. Dan haka kai tsaye ya ciro ya kira abokinsa ASP Mande. Kallon farko da yawan Muktar ƙirjin shi ya doka, saboda har ya soma yin kore. Ko shakka baya yi Muktar mutuwa yi. Wannan wani irin tashin hankali ne da rana tsaka. Yaya zai kalli Mubarak ya ce da shi haka? Bai ce komai ba suka yi ta jiran ASP har ya karaso. Sun so sanin me ke faruwa amma dakta ya ce su fara sanya hannu tukunna saboda rayuwar shi. Amma ko da suka duba ya riga ya mutu tun kafin zuwan su asibiti ma baya numfashi. Kuka Mubarak ya saka, ya san halin yayin shi sosai ta ɓangaren mata. Ya kuma baro mata shigon hajjiyarsu tana sanin mata bakuwa za ta yi. Abu mafi tashin hankali shine a tsirara ya tar da Muktar din a kicin. Shine ma ya sanya masa iya dogon wando suka zo asibitin. Abu na biyu da ya kula da shi ko shine Zuhura ba ta sanye da zani ko siket sanda ta fito a guje. Sai daga baya ta juya ta ɗauko zaninta da mayafi da jaka. Idan haka ne akwai wata a ƙasa. Yaya ma zai kalli ya sanar da shi cewa Zuhura yake zargi da kashe yayan shi? Duk wanda yake yana da yakinin hakan, tunda da bakin ta ma ta sanar da shi hakan. Tsoro mai tsanani ya shige, sanyi ne ya taso masa ya ma kasa kukan. A wurin adana gawawwaki aka kai shi, yayin da ASP ya kalli Mubarak da mahaifinsa da aka yi wa waya aka sanar masa ya zo. Mubarak, kai ne mutum na farko da ka ci karo da gawar yayanka a kicin. Kai ne kuma kace ka zare masa fork da ke kafa a kirjinsa, bayan da ka tarar da shi a kwance shami-shami a cikin jini. Me za ka iya cewa game da wannan? Ka ce a kicin ka tarar da shi, ya aka yi ka san yana kicin? Ko dai duba shi kai baka gan shi ba, sai kai tunanin zai iya yin girki bari ka duba shi a kicin. Nisawa ya ce shi ma da kanshi law ya karanta, yanzu yake law school, ya sani shine suspect na farko. Ko yana so ko baya so dole ya fallasa abin da ya gani. Kallon sosai wa ASP Mande kafin ya ce, daga gida gun hajjiyarmu na fito kan naje gidan shi. Mun yi magana da shi a daren jiya kan da kawo masa wankinsa da na karɓo, amma ban samu zuwa ba, mota na ta samu matsala. Yau da safe aka duba min ita shine naje gidan Hajiya, inda dama a can ne kayan nashi ma'adani. A nan na tarar da matar shi ta je duba Hajiya akan bata da lafiya. Take gaya mata wayar ta bata a cikin gidanta. Domin kuwa da baƙuwa ma za ta yi sai ce mata jikin Hajiya ya tashi, dole ta zo ta duba ta. Shine ta nemi wayan akan ta bata haƙuri bata gani ba har ta fito. A nan ta ji na ce zan je na kai masa wankinsa da na karɓo idan yana gida. Ta ce lallai shine Idris a nan, amma ya ce na jin bacci gida zai koma. Da wannan na san yana gida kuma shi kaɗai. Ban shiga ba saboda Muktar baya so ne ke shiga masa gida kai tsaye. Na tsaya gaisawa da mai gadin sa, ina ta faman kiran wayar shi bai daga ba. A nan ne muka jiyo uwar ƙara har karo bini da Habu mai gadi, amma sai ce na ga ba gidan ba ne kam. Ganin bai daga wayar bai sanya na ɗauki wankin, na nufi gidan akan zan yi nokin. Dakatawa yayi kurawa Dr. Hisham ido, shi ma sosai yake son jin ƙarshen labarin shi. Wani yawan wahala Mubarak ya haɗiye kafin ya ce, Zuhura matar yayi Hisham ce ta fito ba ko zani a jikinta, sai riga da underskirt ɗinsa na mata a ruɗe. Ko ƙala bata ce min bata juya ciki a ruɗe. Kallo ɗaya ne mata na hango tashin hankali mara misaltuwa a tattare da ita. Ina nan tsaye tamka an dasa ni, ta fito ɗaure da zanin kayan da ke jikinta a baibai, da mayafi a hannu da jaka, ko ɗan kwali babu a kanta. Da na tambaye ta lafiya, sai ta ce da ni Muktar ne wallahi na kashe shi yana kicin. Waje ta yi da gudu ta figi mota, ni ko ne kicin bayan na yi wurgi da kayan da ke hannuna. A can na tarar da Muktar kwance cikin jini, ga fork a ƙirjin shi, ga kuma jini ta gefen wuyan shi yana ta zuba. Shine na kira Habu mai gadi muka sanya masa wando saboda a tsirara muka same shi a kicin din, muka kawo shi nan. Wannan ne kaɗai abin da na sani. Dabe kai ASP man da yi cikin tashin hankali, yayin da ya mai kai Mubarak mari lafiyayye. Baka da hankali zaka yi wa matata shari? Baka san me kake faɗa ba. Matar tawa kake cewa ta fito daga gidan Muktar Bazani, yayin da matarsa ita bata nan? Me kake so ka ce da mu? To sai Hisham ya bashi mutuƙa ya ce, "Ya Hisham, na san dole hankalinka ya tashi, amma wallahi iya gaskiya ta na faɗa. Ga Habu shine shaida. Sannan ni ba zan ce wai Anti Zuhura ce ta yi kisan ba. Ni dai na faɗi iyakar abin da na sani ne na kuma gani. Kuma ka kwantar da hankalinka insha Allah ma ba ita bace. Akwai dai wani abin sai a yi bincike." Shiru yayi kamar da daukacin mutanen da ke wurin suka yi shiru. Miƙewa ASP ya ce, "Ku tashi mu je gidan Muktar din. Za mu je da rundunar 'yan sanda mai binciken da ya dace. Kai kuma Hisham ka kwantar da hankalinka. Babu ta yadda za a yi haka kurin mace ta iya da ƙarfin namiji har ta kashe shi ba tare da wani dalili ba." Bai ce komai ba illa bayansa da ya bi, yana ƙoƙarin tunano abubuwan da ya ji a bakin Mubarak, amma sam ya kasa tuno komai. Kanshi ya buga gaba ɗaya, tunanin shi ya tsaya cak, baya gane tafiyan ma. Kai tsaye bedroom ɗin shi suka fara nufa, inda suka duba saman bed ɗin shi ba komai a saman bed ɗin. Gyara yake tsaf da shi, sai wayoyi guda biyu da ke ƙasan fulo da suka ciro. Wayar shi miss calls ne na Mubarak barkatai, sai kuma wayar Nafisa da ke ɗauke da miss call ɗin Zuhura. Ta mai duba, sannan suka shiga ɗakin masu aikin gidan. Daga nan suka juya ɗakin da ke mallakin Nafisa kai tsaye. A can suka yi tozali da gurzajen gadon ɗakin da kuma ɗan kunnenta ɗaya da agogon hannunta da ke yasha a ƙasa shi ɗin ma. Sarƙar ta ma tana yasha a ƙasa. Tattare su Inspector Sami ne ya gu ɗaya, sannan suka fito zuwa kicin. A can ya tsaya auna me suka zo yi a kicin ɗin. Suka gama binciken sannan suka bai wa Hisham haƙuri akan dole su je da Zuhura. Gidan da suka je bata nan, daga nan suka wuce gidan iyayenta. Har a lokacin a firgice take sosai. 'Yan sanda na isowa Hisham da Dadi na riƙe da Zuhura. Tana ta faman kuka tana turje-turje akan ba za ta je police station ba. Ita kuka Hisham kuka. Shi kuma mahaifinsu Muktar ya je ya sana a gida, inda Nafisa sai kuka take yi tana kiran sunan mijinta. A haka ta kwasa sai gidan su Zuhura, a nan kowa ya tsaya curko-curko. Dakta na kallo aka wuce da Zuhura sai kuka take yi hankalin kowa ya tashi, ciki ko har da Nafisa. Dan tun sanda Anta Amara ta gaya mata mijinta na sha'awar Zuhura, take bibiye wayarsa take ganin yadda yake aika mata sakonnin banza. Ita kuma tana reply akan dan Allah ya rufa mata asiri, ita mata aure ce, ya ji tsoron Allah waye waye. Ire-iren hakan ya sanya bata ma bari Zuhuran ta zo gidanta, sai dai ita ta je. Wannan ma dan Zuhuran ta matsa ne akan tana so ta zo su yi wata magana tana da damuwa. Mutuwar Muktar ba zai taɓa bari ta cuci ‘yar uwarta ba. Ta san komai zai iya aikatawa, musamman da ta ji ta bakin Mubarak, cewar lalle wayar ta ɗakin shi aka gani ƙarƙashin fulo, ita kuma a ranar ko ɗakin bata je ba. Dan haka yana sani yayi hakan. A station police suka tsare Zuhura da tambaya akan sai ta gaya musu me ta sani game da kisan Muktar. Gashi dai an gano abubuwan da suke mallakin ta a gidan kala-kala. Ga kuma shaidu har biyu, wato Muktar da Habu mai gadi da suka ganta ta fito daga cikin gidan. ASP Mandani ya kalle ta, ya kula bata cikin nutsuwarta sannan ya ce, "Ki nutsu sosai ba abin da zai same ki. Ki gaya mana gaskiya kurum zaki samu sassauci." Kuka ta ƙara fashewa da shi ta kasa magana. Yau kan bakin kwasai ya mutu. Tasowa Hisham ya rungume ta sosai a jikin shi, cikin sigar rarrashi ya soma magana yana shafa bayanta a hankali. "Zuhurati, ki nutsu ba abin da zai same ki. Ina kusa da ke, ina tare da ke, insha Allah babu abin da zai faru da ke. Sanar da su gaskiyarki, na tabbata kina da gaskiyarki." Daguwa ta tana kallon shi ido cikin ido tana faman zara idanu ta ce, "Hisham, idan na ce da su ni na kashe shi, kashe ni za su yi nima. Ba zan so na mutu ba wallahi, ba na so in mutu na bar ƴaƴata, ba na so in mutu yanzu. Hisham ka taimake ni wallahi ba da niyya na yi ba. Shi ne yake so ya min fyaɗe, ya zan yi? Ya matsanta min yana so ya tozartar da rayuwata akan son zuciyarsa. Ban sanya aka yi na kashe shi ba, Allah ne shaida ta akan na kare kaina ne wannan, kuma ban yi da niyyar kashe shi ba." Kirjinsa ne ya ƙara gudun luguguitar da yake yi, tamkar zai fashe yake ji. Ya dago ya kalli ASP da shi ma shi yake kallo. Sauki ajiye zuciya ASP yayi, inda ya mai da duban shi zuwa ga Zuhura. Yace cikin sanyi murya na shafa sumar kanta da ta leko ta cikin dan kwalin kanta da ta haɗe da uban gumin da ta tafka. Tausayinta sosai yake ji, ya sani Zuhuransa tana da gaskiyarta. Ya sani ko da kisan ta yi akwai ƙwaƙwaran dalili. "Ki nutsu Zuhura, na san baki da ƙarya. Na tabbatar ba za ki yi ƙarya ba. Ki gaya musu zallar gaskiyarki, na miki alƙawarin zan kare ki ta ko ina." Kallon shi ita ma take cike da roƙo ta riƙo hannun shi ta ce, "Hisham, amma na sanan maka tsoro nake ji fa. Dan Allah ni dai mu je gida, ka kai ni gida ka ɓoye ni ka kai ni gun Hanan." Hawayen da yake ƙoƙarin tarewa ne suka silalo masa. To sai matar shi na shirin bashi kunya a cikin mutane. Ya tabbatar wa kanshi tunda ta yi hakan ita ce ta yi kisan. Ƙara zara ido ta yi waje. "Dadin Hanan, kuka fa kake yi, kukan mutuwa ta kake ko? Za su kashe ni saboda na yi kisa.
Dan Allah ka ce su yi haƙuri, wallahi ba da gangan ba ne, kare kaina na je yi. Na ce masa ya rabu da ni, ya rabu da ni, yaƙi. Ba haka ba ne ba Zuhura, ba zan yi kukan mutuwa ki ba insha Allah. Ni ne zan riga ki mutuwa. So nake ki tattare nutsuwa ki buɗe ki sanar da su gaskiya abin da ya faru. Yau daɗi masu ɗacin gaske sannan ta ce, ban san komai bai Sham, abu ɗaya na sani, ni ce na yi kisan, kuma shine sila, ba da gangan ne ba. Fyaɗe yake so yi min, Allah shine shaida ta, kuma a duba wayata za ku ga ɗimbin message ɗin da yake min na banza, kuma na jima ina gargaɗin sa. Inspector Hamza ne ya ce, saboda yana miki message ne kika je har gida kika kashe shi? Da sauri Hisham ya dago ya kalle shi cikin fusata ya furta. Yaya tana ƙoƙarin gaya muku gaskiya zaka murɗe tunaninta. Faɗa sosai ya kaure tsakanin Hisham da Inspector Hamza. Da kyar aka raba su aka fitar da Hisham waje. Iyakar bincike police sun iya yin su, sun kuma tabbatar cewa tabbas Zuhura ce ta yi kisan, kuma ba wai da gangan ba ne, ta yi ne domin kariyar kanta. Da wanda suka tattare kes ɗin suka miƙa wa lauyoyin gwamnati, wanda su ne suke da alhakin sake yin bincike domin tabbatar da gaskiyar lamarin. Binciken su ma hakan take, dole aka je babbar kotun jiha, wato High Court of Justice, domin can ne kaɗai suke da hurumin yanke mata hukunci. Dole ita kuwa gidan kaso aka kai ta, domin kuwa dole a tsare ta kafin a soma sauraron ƙarar da aka shirya yi ranar 5 ga watan Oktoba wannan shekarar. Barista Asma'u Jega ita ce babban lauyan da Hisham ya ɗauka kacokam domin kare masa matarsa. Lauya ce babba wacce ake matuƙar ji da ita a faɗin Sokoto da kewaye. Lauya ce mai zaman kanta wacce kuma ta san me take yi, ta san ta kan aikinta. Ba ta zalunci, ba ta kuma bari a yi. Zaune take a inda aka tanada a cikin gidan na yari domin kawo masu zaman cikin gidan yarin ziyara ko kuma ire-iren wanda ba a gama yanke hukunci ba. Murmushi lallausa ta saka wa Zuhra sanda ta zo ta zauna, sannan cikin ƙwarewa a wurin aikinta ta ce, "Sannu Fatima, ya zaman gidan kuma mara daɗi?" Zuhra kwasai ba ta yi magana ba, sai ƙwalla kurum da ta share. Ita kuwa cikin tattare nutsuwar ta gun Zuhra ta ci gaba. Da farko dai sunana Barista Asma'u Jega, ni ce lauyan da ke kare ki. Ina so ki nutsi ki sanar da ni gaskiya komai. Insha Allah da taimakon Allah mu ne da nasara. Nisa Zuhra ta cikin nutsuwa ta zayyane mata tun farkon yanayin hirarrakin su da fi. Haka wa abubuwan da suka ƙara faruwa, ta ƙara da cewar, da ya ga ba zai sami yadda yake so a wurina ba sai ce sai ya ƙulla min mugun sharri a wurin mijina. Zai tabbatar da Hisham ni ce nake neman shi. Da wannan na so mu bashi tsoron cewa duk wani message da yake min yana nan na ajiye zan nuna wa Hisham. Da haka ya daina min waya kwata-kwata, har message din ma ya daina turo min. Da wannan na so mu shirin zuwa gidan Fi. Na shirya na tafi, bayan mun yi waya da ita ana igo ba zan je da safe. Na jima ina kiranta ba ta tafiya, haka na daure na je. Daga nan kuma ta kwashe dukkanin abin da ya wakana ta fayyace mata, ta ƙara shi cikin tsananin kuka. Rarrashin ta Barista Asma'u ta so mai, sai da ta daina kukan sannan ta ce, "Wannan kes ɗin naki Zura, idan dai Allah ya taimake mu muka sami shaidu a hannu, to za ki kuɓuta da yadda Allah. Zan je yanzu, zuwa jibi zan dawo, tunda har yanzu muna da sati 2 a ƙasa." Jinjina mata kai Zuhura ta yi ba tare ta yi magana ba. Suka yi sallama, barista ta wuce. Kai tsaye gidan su Momi ta wuce inda ta buƙaci ganawa da Fi. Nafisa, ina buƙatar sanin gaskiyar lamarin nan da ya faru. Duk da yake bincike ya sanar mana sanda aka yi kisan baki a gidan, amma a bayanin da Zuhura ta min, na fahimci cewa duk wani abu da ya janyo har hakan ta faru, laifin ku ne ke da ita. Saboda yadda kuke zuzuta labaran da ba su kamata ba akan mazajen ku. Ina so ki dubi girman Allah ki sanar da ni gaskiya abin da kika fahimta a wurin mijinki, dangane da neman ta da tace yana yi. Share kwallafi ta sannan ta ce, dukkanin abin da Zuhura ta gaya miki dangane da hirarrakin banzan da muke yi gaskiya ne. Zancen Muktar da ta ce yana neman ta ma haka ne, ba ƙarya a ciki. Na fahimci so take ta sanar da ni amma sam ta kasa. Na kuma sani tana tsoron abin da zai je ya dawo ne. Yanda na guje zuwa gidanta ina mata ƙarya ayyuka sun min yawa. Haka ita ma ba ta so muke yawan haɗuwa ko a gidana ko a nata. Na sha kawo mijina yana mata waya da sakonnin text messages ko a wayan shi ko a nata. Amma sai da dinga mai masifa akan ya fita harkar ta. Message ɗin da ta yi mishi na ƙarshe wanda da idona na gashi tun April 12 ga wata, tana mai barazanar mijinta za ta gayawa. Daga ranar na kula ya daina kiranta ko yi mata saƙon text. Na daure zuciyata ne saboda bana son fitina, kuma na san Zuhura ba za ta taɓa biyo barista ba. Ban taɓa nuna mata na sani ba. Daga ranar na soma bibiya wayar shi da nata, baya mata waya ko text. Har ma na kula ta ɗan samu nutsuwa mai yawa. Ana haka ranar ta ce za ta zo min. Bayan mun gama magana da komai akan washe gari za ta zo. Na tashi da kimtsa tun safe ina shirya abin karyawarta. Sai aka samu akasi, Hajji Smar gari ba ta da lafiya. Haka kurin ya fitine ni akan lalle sai na je na duba ta. Na ce da shi zan yi bakuwa, ya bari idan ta zo tunda Zuhura ce za mu je tare. Ya kafi akan lalle sai mun je. Haka na haƙura na kuma nemi waya na sama da ƙasa na rasa. Na sha mamakin hakan saboda wannan ne karo na farko da na nemi waya na ban gani ba a gidan. Musamman na sanya ta a caji. Akan na san 12 na rana za su ɗauke wutan NEPA. Kuma ni san bana cajin wayata da jan ko sola. Ina tsaka da neman wayata ya addabe mu akan mu fito. Domin cewa har 'yan aiki na su bi dole mu je da su. Kuma shine zai dire mu kawai wanda ya dawo a cikin mu sai ya neme mu ko ya je ɗauko mu da kanshi. Da wannan muka bar gidan gaba ɗaya zuwa gidan Hajiya, wanda shine ya dire mu da kanshi. Ban sake jin shi ba sai wannan abin da ya faru. Da na je gidan Hajiya ma ne ta kiransa da wayar Mubarak. Muna so mu ji ko yana gida, amma san ba ma samu, baya ɗagawa. Wannan shine iya abin da na sani, barista. Nisa wa Asma'u ta ce, amma Nafisa, zaki iya maimaita mana wannan bayanin tsakaninki da Allah a kotu? Ƙura mata ido ta ne 'yan daƙiƙu kafin ta ce, barista, Ba da ƙawa 'yar uwa kuma aminiya a duk faɗin duniyar nan sama da Zuhura. Amma ba kya ganin in je kotu in nuna wa duniya ƙiri-ƙiri mijina da aka kashe shine bai da gaskiya? Anya hakan zai daidai kuwa? Alhamdulillah. To, in tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo kashi na shida. Kar ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.